بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yau masu kallon Africa TV 3 a duk da kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da saduwa a cikin shirinmu na musamman da muke gayyato muku manya-manyan mutane domin tattauna akan rayuwansu da kuma gwagwarmaya da suka yi da rayuwa da kuma waɗansu batutuwa da suka shafi rayuwar baki ɗaya domin su amfanar da mu bi idhnillah ta'ala. Baƙo na cikin wannan shirin tsohon ɗan majalisar wakilai ne a tarayyar Najeriya, kuma tsohon mai baiwa shugaban ƙasar Najeriya shawara ne akan harkar majalisa. Hakanan kuma ɗan takarar majalisar dattijai ne a Kano ta Kudu, kuma shine ya asasa jami'a irin ta na farko a arewacin Najeriya. Babban bakonmu shine Honorable Suleiman Abdulrahman, wanda aka fi sani da Kawu Sumaila. Honorable, na maka maraba.
To, assalamu alaikum.
Honorable, ya hanya aka Masha Allah.
To, alhamdulillah.
Wannan mun saba cikin wannan shirin ma tattauna da bakinmu akan waɗansu ɓangarori na rayuwarsu. Idan aka ce Kawu Sumaila, wanda da shi kafi shahara, me yasa ake ce maka Kawu Sumaila?
To, assalamu alaikum. Wassalatu wassalamu ala man ja'a bi ayatin ma kulli qalatin. To, kamar yadda ka sani a gida ko da irin tarbiyyar da ake, in ka ci sunan wani a gidan wanda kaman shine babba a cikin gidan, akan ce kawu. To, na ci sunan wani ne a cikin gidan wanda shine head of the family din, shine mai kaiwa da kawowa a gidan, harkar kowa ga baki ɗaya, saboda haka ake kira na kawu dan a saka ya sunansa.
Ya salam, masha Allah. Na'am, masha Allah. To na ina aka haife ka?
Sumaila.
Na'am.
Cikin garin Sumaila a nan jihar Kano.
Na'am, masha Allah. Idan muka koma baya, ya alaƙanka da iyaye, ko ka dan ba mu labarin iyayenka da kuma alaƙanka da su?
To, alhamdulillahi, a mahaifana duk daga Sumaila suke.
Na'am.
Mahaifina da mahaifiyata a Sumaila suke. A nan na tashi na haɗu da su gabaki ɗaya kafin Allah ya ɗaura mahaifina kusan shekara 20 da wajen huɗu ko da biyar da suka fice.
Masha Allah, masha Allah. A rake su za mu hirar namu na farko kenan zai koma garin Sumaila a jihar Kano, ga wanda ba sani ba, a jihar Kano a tarayyar Najeriya. A duk lokacin da aka yi magana akan mahaifan mutum, inda aka haife shi, dole akwai abubuwa da mutum yake tunawa na da aka yi karatu makarantar allo, abokan wasanni da sauransu, abokan karatu, abokan gwagwarmaya. Rake da muke tunawa a garin Sumaila?
To, abin da nake iya tunawa shine ni dai a nan na yi firamare.
Na'am.
A farkon UPE nan muka fara UPE, kuma a nan na yi secondary ɗina a shekara 6.
Na'am.
Kuma a nan ne na fara karatuna na allo, da kuma har muka ɗan ɗaga sanda muna iya zuwa makaranta littafi kenan mu yi, ko kuma lokacin da muna tsangaya, dukkaninsu dai a nan ne yadda na sa asas na rayuwata.
Na'am.
Kenan kaga alaƙata ko affection kamar yadda Bature yake faɗa da Sumailan yana da yawa.
Eh, na'am. Sannan ka daɗe, yanzu kai maganar tsangaya, kai maganar makarantar allo, duk wanda suka san ka a baya sun gane ma'anan wannan alakan makarantar allo da sauransu, musamman saboda irin gudunmawa da kake bayarwa wajen karantar da al'umma, wajen abubuwan da su shafi addini da sauransu. Ina wannan abin ya samu asali? Shin akwai alakan karatu kila da aka fara daga gida wajen mahaifa, ko kuma wasu malamai suka yi tasiri akan wannan tafiya?
So alhamdulillahi, tun da farko dai kamar yadda ka sani, gashi addini ne amma mutane an mai da shi kamar al'ada.
Na'am.
Yaro duk inda ya tashi dole za a nemi inda za a kai shi yayi karatu tun daga farko, ya koyi baƙaƙen Alƙur'ani, ya fara karatun Alƙur'ani din, in ya kai ga wata matsaya kuma ya fara na littafi.
Na'am.
To alhamdulillah, ni na tashi gidanmu babban gida ne inda ana saukewa wayanda suke zuwa karatu da kuma gurare dai haka daban-daban a kewaye da mu.
Na'am.
Da haka a nan na tashi na fara karatuna na Arabiya, har kuma na zo na shiga firamare. Ina karatun Arabiya, ina firamare, har na zo na shiga sakandare, nan ma dai hakan.
Na'am.
Inda nake kwana, na kwana tare da kamar waɗanda ake ce ma almajirai. Za mu yi karatu, ni dai da safe zan je ni makaranta in dawo haka da azahar kuma mu tafi wannan. Haka a weekend za mu je mu ci skali, za a yi jadar da ni, za a yi tashe na asuba tare da ni, za mu yi mako tare, ko me dai tare muke yi. Kuma sun je sun yi bara sun dawo, ni ma da abinci na daga gida mu zauna mu ci, kuma a cikin su nake kwana. Daga nan in je gida in wanka in tafi makaranta. A haka na tashi to.
Na'am, honorable, abin da shafi karatun allo, ya faɗi abubuwa daban-daban, tashi da ake, tashin asuba, tashin dare da sauransu da ake karatuka. Musamman saboda ƙarancin shekaru, zaka cewa akwai ɗan mashakka, akwai ɗan wahala Wanda kila yau da gobe dai mutum yakan zo ya saba da shi, sannan waɗansu abubuwa sukan iya faruwa ma a irin wannan yanayin. Me kake tuna akan irin waɗannan karatuka da aka yi, wani abu da idan taɓa faruwa da ba za ka taɓa mantawa da shi ba?
Ni dai ina ganin abin da zan iya mantawa shine kaman a lokacin sai nake ganin kaman ban samu damar da ya kamata a ce ita na samu ba. Domin dan me ni nake kallon za a matsa mun kwana ba a gida ba a cikin almajirai, ko kuma na yi tashe da daddare da mu yi jadare ko mu yi tashe a cikin toka, kana jiran kana jin wuta, ko kuma mu je ka zo ka yi wanke hannunka ya yi baki, ko ka zo ka kai ne za ka yanka alƙalaminka, ko ka yi kafe, ko ka yi jirge.
Allah sarki.
Za ka je za mu yi ciskali, mu je a zauna a ciskali a ini lokacin da babu makaranta. Duk irin wayannan abubuwa, har ka yi rubutun ka ka wanke, ko a aike ka ka je ka kai allo wajen darasu. Duk irin wayannan abubuwan zan ga cewa a wannan lokacin sun ɗauke mun hankula na gaba ɗaya a rayuwa, wanda kuma ina kallon kamar mahaifina yana da dama wadda za a ce ban yi hakan ba.
Allah sarki. Na'am.
Kuma kamar bai ɗora ni akan wani abu na tsururuci na samun duniya ko kuɗi ko wani sana'a ba.
Na'am.
Abin da aka fi ɗaure min gindi kenan kawai, ni dai in je makaranta Arabiya, in je makarantar boko.
Na'am. To masha Allah.
Da haka har na kai ga girman na samu kaina kuma na shiga duniya.
Eh, ranka da ka faɗi jadare da wasu abubuwa, me yake nufi jadaren shi?
Karatun da ake yi da daddare, a sa kara ko a sa itace a zagaye da jangargari da tokan nan a tsakani, kuna karatun allon ku.
Masha Allah.
Daga nan a kai 11 haka, 12 a tashi. Shine wannan karatun.
Masha Allah. To ranka da kake ganin shin wannan haɗuwan da kai da waɗansu mutane wanda suka zo daga wasu ɓangarori daban-daban, ko waɗansu 'yan garin ne amma ba 'yan gidanku ba, ƙila ba 'yan uwanka ba, cuɗanya da su, shin yana da alaƙa da abin da ka shahara da shi na son mutane ko kuma jawo mutane a jiki ko mu'amala da mutane, shi ya maka tasiri ne?
A wannan ina ganin wannan ya yi tasiri matuƙa a rayuwata, barin ma da na shiga cikin harka ta siyasa, wanda ya taimaka wajen ganin girman mutum ba tare da kare na shi ba.
Na'am. Ya salam, ya salam. Na'am.
Kowa ka ka kalle shi a matsayin ɗan adam ne, saɓani da a ce da ɗauka ta aka kai ni wata makaranta can a boko, kana cikin wa'anda 'ya'yan masu kuɗi ko kuma wanda suna, za ka tashi da ba za ka iya sakewa ba. Amma wannan ya taimaka min ƙwarai da gaske da na shiga duniya, na shiga cikin harkoki na siyasa, na saba da al'amuran mutane, na yi adapting ɗin tsari na rayuwa, kuma daɗinta da rashin daɗinta, har ta kai yanzu duk abin da na gani a kansa to na yarda riba ne a wajena, domin ba da haka ba da na san ga yanda nake.
Eh, masha Allah, masha Allah. Ya salam. Masha Allah, masha Allah. Ranka ya daɗe, harka na siyasa harka ne da ke ɗaukan kusan lokacin mutum duka ma, da daddare da safe, kamar yanzu ni ɗazu kawai na shashata na kira ka a waya da sauransu maganar shiri, duk da shirin tsohon shiri ne na dinga bibiyan shi a baya. Sannan kuma alaƙan ku da karantar da mutane a baya. Shin harkan siyasa ya tsayar da harkan koyar da al'umma karatu, musamman tafsiri da sauransu?
To a'a, gaskiya ni ban yi zurfi ba, na so in ce na yi zurfi a karatu, amma dai abin da na sani kamar matakai guda huɗu da aka faɗa a cikin wani hadisi, ban san inganci ko rashin koma dai yaya ne, na da ake cewa ka yi ƙoƙari ka zama malami ko ɗalibi ko sami'an mai jin karatu ko kuma mai son karatun, kar ka zama na biyar.
Eh. Na'am. Na'am.
To ni a na hudun nake, mai son karatun.
Na'am.
Saboda haka kawai na tashi ana son karatun, ina sha'awar karatun. Sau tari gaskiya siyasa bata hana ni. Na yi SDP a shekara 30 da suka fice actively sosai sosai, da yawa da a nan mutane suka sani.
Masha Allah.
Amma dai zan zo ne harkokina a nan garin na koma in ci gaba kuma da karatuna, ko sai na ɗauki karatu da safe in dawo in zo na yi, na je kuma in tafi harkokin, ko kuma daga nan da daddare in je in ɗauki karatun. Gaskiya bai fiya ba. Duk da dai gaskiya da lokacin da na ɗauki lokaci saboda abubuwa sun yi yawa ba na yi, amma dai daga baya gaskiya ina ƙoƙarin yi ɗin, domin na yi ƙoƙarin janyo waɗanda masu karatun a kusa da ni, wanda kullum sukan tuna min da kuma kullum dai in ga cewa ina sha'awar abun.
Na'am. Na'am. Lokacin da kake majalisa kana Abuja, ya karatu ya kasance?
To ba karatun ba ne, ba wai dole sai na je na sa littafi na yi karatun ba, amma dai ina gaya ma ina hulɗa da masu karatun.
Na'am. Na'am.
Nakan ba da lokacina wajen tafiya jin wa'azi ko wajen wa'azi, ko kuma idan na zo nan garin in je in ji majalisi majalisi daban-daban da ake yi haka.
Na'am. Masha Allah.
Kuma waɗanda na fi zama da su a Abuja, misali akwai wani Malam Ɗahiru, Akwai wani Dr. Yahuza, dukkaninsu malamai ne, kullum muna tare da su, suna taimaka mu ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Kuma bayan na bar ma majalisar ma, a nan kuma na dawo, ga Dr. Kabir Ƙofa nan, koyaushe muna tare da kuma sauran dai waɗanda dai muke tare da su wanda suna taimakawa wajen tuna mun abun.
Masha Allah, masha Allah. Ranka ya daɗe, yaushe ka shiga siyasa?
Gaskiya na daɗe, dan ba zan kasa shekara 31 ba.
Masha Allah.
Actively. Na fara ta tun ina ƙarami.
To, masha Allah. Masha Allah. Ka ce ka yi SDP ko?
Kwarai da gaske.
Me ka yi a lokacin?
To, na shiga na shiga SDP a matsayin memba.
Kai takara ne ko kuma cikin jam'iyya ne?
Amma dai ba zan ce ma na yi takarar mulki kai tsaye ba. Amma na ma zauna a kwamitittuka daban-daban, ina da takarduna a kwamitin jiha wanda yake ƙarƙashin wani Kabiru Isa Ɗanbatta, yanzu nan haka yana raye. Ko kuma da aka zo aka rusa shugabanci a wannan lokacin. Kuma na yi baturen zaɓe har sau huɗu a cikin jam'iyyar SDP.
Masha Allah, masha Allah.
Na yi, ina jin na yi sau biyu a Sumaila, na yi sau ɗaya a Rogo tana haɗe da Ƙaraye lokacin da aka zaɓi Injiniya Magaji Abdullahi da Aminu Inuwa suka run off kenan. Na yi kuma na ɗan majalisar jiha a Takai lokacin da suka tsaya. Actively na shiga, an yi wannan harkokin tare da ni da yawa waɗanda na san su a wannan lokacin ko suka sanna a wannan lokacin da haka suka sani.
Masha Allah. A siyasa, ya kake haɗa siyasa na wancan lokacin shekara 30 baya da kuma siyasa a wannan yanayi?
To, ka san rayuwa canzawa take yi. Akwai abin da Bature yake cewa globalization. Yana shigo da abubuwa da dama da suke canza al'amari da dama. Kuma wahala da tsada ta rayuwa, dole ba za ka iya kwatanta yanzu da baya ba. Ana sake samun wayewa, ana sake shigowa da abubuwa baki, kuma ana sake samun lalacewa ita ma, domin irin yadda mutane yanzu aka mai da harkar kuɗi, aka mai da harkar babu mutunci, babu girma, da yawa suka ɗauke ta a haka. Da kaman da ɗan kima, wanda kuke tare ga baki ɗaya kuna tare, wanda ba kwa tare ne abokin rigimarka. Amma yanzu wanda ma kuke taron gashi gashi, ina ganin irin bambance-bambancen kenan. Amma dai gaskiya yanzu ta sha bamban da baya, saboda yanzu an samu masu ilimi sun shiga, masu ilimin addini sun shiga, wanda ka ɗauki shekara 30 baya, da yawa mu da muke yin ma abin da ne ta encounter ne ta haɗuwa da shi a wannan lokaci shine kai kana almajiri kana yin siyasa, kana almajiri kana yin siyasa, ana taimun faɗa, ka je ka ci gaba da karatun ka na almajiranta mana, kawu ya lalace ga kaza. To amma yanzu zaka ga da yawa gashi nan da yawa wanda sun yi karatun saboda demokradiyyar ta zauna kuma sun shiga cikin al'amuran siyasa.
To, masha Allah.
Ina ganin shine.
Amma to, ranka daɗe, kowa kalli salonka ko kuma tsari da kake bi wajen harkar siyasa zai ga cewa kila akwai ɗan seti, musamman akan yadda siyasa ta ɓaci a wannan yanayin. Me ya sirrin hakan? Akwai wanda kake koyi da shi ne misali?
Na gaya ma, na zauna da mutane da dama, na zauna da mutane waɗanda sun yi shura, kuma kowa ya san waɗannan mutanen suna da discipline a cikin harkokin siyasa, ba wai 'yan jagaliyar dattawan siyasa ba ne. In kana maganar mutum irin Alhaji MD Dangala, ya rasu kusan shekara ɗaya da ɗan wani abu da suka fice, wanda na fara hannunsa, ko kuma Alhaji Musa Gwadabe, tsohon minista, kowa ya san shi a nan garin, ko kuma Alhaji Zubairu Abdulhamid Ɗanbatta. Kai hatta ma dai mahaifina ɗan siyasa ne, tasowar da na yi a hannunsa ina yi, kaga dole da mahaifinka ba za a sa ka shiga abin da ba shi kenan ba. Da haka na samu wannan abin, Allah cikin ikonsa har na kawo yanda nake. Tana da tasiri da yadda na fara din. Kuma abu na biyu shine ni siyasar na fara, ba mulki ba.
Masha Allah, masha. Me bambanci fara da siyasa da fara da mulki?
To, wanda ya fara mulki kaga kullun tunaninsa mulkin ne.
Takara ya kawai.
Takara ce ta kai shi cikin harkar. Ni ko sha'awar siyasa ce kawai ta sa nake yin siyasa.
Masha Allah. Sannan a harkar siyasa Harkar siyasa ga cewa so da yawa mutane sukan fara daga kansila, maybe chairman, sai kaza sai kaza.
kawai na ɗauke ta.
Me yasa kai
da ba haka ba? Ni ma 91, yau shekara 31, na tsaya takarar kansila. Sai kuma aka yi juyin mulkin Abacha, ba a yi zaɓuɓɓukan ba. 1996 ni ne candidate na UNCP a Sumaila Local Government chairman. Ni ne na faɗi. Kaga ban fara ta nan ba, ba za ka ce haka ba kenan. Haka a 1999 na tsaya primaries, na sai form na Dan takarar majalisar jiha da ni aka yi firamare, duk da ban samu nasara ba. Kuma mun yi ƙoƙarin tsayawa takarar ciyaman yau shekara 20 da suka fice, 2002, wancan lokacin. Duk da dai ba a yi zaɓen ba, wannan rigimar ce ta sa na koma jam'iyyar ANPP ɗin da na je na tsaya takarar House of Representative na ci.
Masha Allah, masha Allah. Ranka da ka tsaya takarar dan majalisar wakilai, ya a wancan lokacin ya abubuwan suka kasance, gwagwarmaya na siyasa, musamman yanzu gashi Abuja za a je, ba an wuce matakin jiha.
Kamar yaya?
Lokacin da aka tsaya takarar, ya abubuwan suka kasance misali?
To, alhamdulillah.
Experience a wannan lokacin.
To, experience ɗin da rigima ce.
Subhanallah.
Gaskiya ta kai ni kamar yau shekara 20, irin abin da ya fito da ni daga jam'iyyar APC na koma jam'iyyar NNPP. To gaskiyar magana, wancan lokacin ma shi yasa na bar jam'iyyar PDP na koma ANPP ita kuma a wannan lokacin.
wancan Lokacin.
Dalili ko shine mun samu saɓani da wanda suke da mulki. Muka fita daga jam'iyyar mulki muka koma ta adawa, wadda a wannan lokacin da na tsaya House of Rep, na so ka sani cewa ciyamomi biyu na Sumaila da ta kai PDP suke yi, yan majalisu guda biyu ko guda ɗaya PDP yake yi, dan majalisar rep PDP yake yi, sanata PDP ne, shugaban ƙasa PDP ne, dominance party ce. Amma Allah ya sa muka yi samun courage, muka yi lissafi irin na siyasa, muka je muka shiga, kuma Allah ya taimake mu muka ci zaɓen. Ba abu ne mai sauƙi ba, amma dai alhamdulillahi mun same shi da sauƙi saboda sauƙaƙawar Ubangiji.
Allahu akbar. Ake da gwagwarmaya a zama a cikin majalisa, musamman majalisar wakilai, akwai gwagwarmaya, akwai adawa, akwai kaza, akwai abubuwa daban-daban. Wani ƙalubale kake tunawa ka fuskanta a wancan
To abin da zan iya sani shine na je ina ƙarami kuma da ƙarancin gogewa, kuma na je a adawa. Wayannan abubuwan guda uku sun yi matuƙar tasiri. Saboda haka ka san abu na farko da ya kamata ka yi shine kamar yadda aka koya mana a mai ta'alimi, sai ne ta applying din wancan ilimin da na koya a gida a cikin harkata ta siyasa. Kamar yadda yake cewa ikhtiyar wajen zaɓar malami, to da su waye zan yi hudar da na shiga majalisa? To Allah cikin ikonsa na zaɓu 'yan gwagwarmaya waɗanda mutane irin su Dr. Usman Bugaje, irin su Professor Haruna Yarima, yanzu professor ne, har da Femi ɗin nan Baja Miyala wanda yake speaker a yanzu, da dai irin su haka. To irin su Abdul Ningi, kusan ra'ayinsu haka muka ringa bi a matsayin mu na masu biyayya a gare su. Haka muka ta bi, muka ta bi, Allah cikin ikonsa kuma muka zauna cikin wannan shekara 4 muna koya, muna biyayya. Da aka tashi suka tashi tafiya, mun kuma Allah ya taimake mu muka fara zama shugabanni.
Masha Allah.
A koma ta biyu kenan, bayan na ci zaɓe a gida, na koma na je na sake tsayawa zaɓe, na ci zaɓe kuma a ciki, shi kenan na shiga cikin shugabanci.
Masha Allah. Rake ga ka faɗa cewa ka shiga da ƙarancin shekaru da ƙarancin gogewa, amma duk da haka yani labarin ka bai zama ɓoye ba, ka yi tasiri misali wanda duk wanda ke bibiyan siyasar Najeriya ya ga rawan da ka taka a ciki. Me sirrin hakan?
To ai ka gani mu kaman alhamdulillah yan gwagwarmayar addini ne dama. To a wannan lokacin kuma abin da ke ya damu mutanen arewacin Najeriya shine gwamnatin Obasanjo da PDP. Akwai manufofi da yawa waɗanda mu jam'iyyar NNPP ko kuma mutanen da na fito daga cikinsu suna da saɓani da wannan. Saboda haka mafiya rinjaye wajen majalisi majalisi da nake zuwa na ji a wajen karatu da kuma abokanan karatunmu ko a wajen wa'azin ƙasa, za ka ga kusan umumin dukkanin malamanmu an yi itifaki akan gwamnatin Obasanjo ba daidai take tafiya ba, a yaƙe ta. Saboda haka mu ne sojojin yaƙinta. Misali, zan baka misali. Da lokacin da muka yi tarayya, Allah ya ji kansa, da Malam Jafar akan wani al'amari guda ɗaya. A masallacin Juma'a ya soki yadda aka cire sarkin Gwandu Haruna Jakolo. An cire shi ne saboda ya soki majalisar kundin tsarin mulki ko gyaran siyasa wadda Obasanjo ya yi. Ka gane ko? A shi an cire. Saboda haka Malam Jafar a nan wajen masallaci muna ji, na ji irin yadda ya yi huɗu ba ya soka, tun ma ba a fasara har ma ana fasarawa dai muna jin abin da ake, naji inda ya soki gwamnati. Saboda haka mun tafi a wannan Juma'a da ya yi, ni kuma ranar Asabar, tunda ina da information ni ma a hannuna, ka gane, da bayanai a hannuna, mun tattara mu ma muka dirama, ni ma na dirarwa ita Ita shugaban gwamnatin PDP da shugaban kasa, wanda ya janyo, ina ganin a lokacin aka ba wa Freedom Radio warning kwakwara.
majalisa. Subhanallah.
Kaga kenan maganar daga ina ta fara tasowa? Daga Daga masallaci.
Masallaci.
Haka kuma akwai abubuwa da yawa waɗanda maybe mun ji su ko a wajen wa'azin ƙasa ko a wajen majalisi ko a cikin abokan mu ɗaliban ilimi, su ce an yi kaza, to mu kuma mukan yi ƙoƙari mu matsa akan wannan ɗin. Wannan ya taimake mu matuƙa ƙwarai da gaske wajen ganin wajen mutane sun san mu. Ko misali, na taɓa zuwa wajen wata sauka, na jin aka buga aka yi saukar da wani malami a cikin manyan malaman fage, Allah cikin ikonsa makaho.
Subhanallah.
Ya ji an yi an faɗi sunana. Ina gurin nan, ka ji yanda ya yi draman saboda abin da ke faruwa a Jos na kashe mutane, cewa ya kamata mu yi kaza kaza kaza, wanda ma ya dawo shi ma ya zo ya yi.
Ya salam.
Aka bani dama ne magana, na ce mun yi godiya, dama mu malaman mu shi yasa ma muke zuwa wajen Tarika don a gaya mana abin da ba kowa ne zai zo ya gaya mana ba.
Tarurruka haka.
Allah cikin ikonsa, ranar Talata sai ga Shehu Sale Hassan, wani abokina, wakilin Jos North, ka gane, ya gabatar da kuduri akan a yi wa Dariye state of emergency.
Kwarai da gaske.
Aka rasa wanda zai seconding ɗinsa, na tashi na yi seconding ɗinsa saboda wannan abin da na gani.
Wani allura da aka maka.
Da wanda allura cewa a yi state of emergency din.
Masha Allah.
To shi kuma lokacin ba Masari ne yake zama ba, Austin Ofara ne. Saboda haka Austin Ofara sai yi hikima, ya ringa shi Shehu daga jam'iyyar adawa, ni ma da na yi daga jam'iyyar adawa. Saboda haka ya zaɓi mutanen da suka ringa yin magana, sai ya ringa ba 'yan jam'iyyar adawa kuma Hausawa musulmi. Saboda haka technically sai aka kashe motion din a wannan. Allah cikin ikonsa sai aka sa shi a network na ƙarfe 9. Ishe shugaban ƙasa ya gani tun daga kan Sale Hassan har yanda aka yi.
Ya salam.
Kawai ya kama faɗa cewa dan me ba a goyi bayan mu ba a sa state emergency din. Kwana 7 mai zuwa ya sa state emergency, ya kori Dariye saboda kashe-kashen da aka yi, kuma ya je shi har Plateau ɗin, ya tafi kuma da Abdul Ningi, House leader, domin a je a ga yadda abubuwan suka yi.
Eh, masha Allah.
Aka kawo kuma muka zo muka goyi baya. Saboda haka kaga kenan da yawa abubuwan da zaka ji su ne muna yi. Ko kuma a wannan lokacin na Obasanjo ya zo ya yi wannan majalisar tasa, sai na sa sunayen haka na ware su, wannan musulmi ne, wannan kirista ne, wannan musulmi ne, wannan nesa ba kusa ba, sai gashi ba mu da kashi ɗaya cikin kashi uku mu musulmi. Wannan ta sa muka soka. Kana fahimta?
Kwarai da gaske.
Cewa dama da bizi.
Na'am na'am.
To ta sa wannan mai ta yin maganganu, saboda haka mutane suna jin mu.
Masha
Ko kuma misali da Obasanjo saboda siyasa ya yi wani shiri na South South, South East da Middle Belt, wai Najeriya nan arewa, Middle Belt ya ɗau picking ɗin a cikin designing ɗin Middle Belt ɗin da zai yi, ya ɗau Adamawa, sun ɗau Taraba, har ma sun ɗau wasu wurare a North West kamar kudancin Kaduna, suka haɗa su duk dan a nuna da tawaye, a yi wa Hausa Fulani musulmi tawaye, a dai irin yadda suka ringa haɗa rigingimu. To irin wannan abubuwan mun ta rigima da su. Kuma da aka zo maganar tazarce, kusan an ina cikin jagorori wanda muka yi rigimar tazarce, ni wanda yake magana da Hausa. Saboda haka a gidajen rediyo kamar Kano, Sokoto, ina ne da ina ne, duk inda ba a goyon baya kuma ana yin Hausa, ni ne nake zuwa na yi magana da Hausa akan tazarce ɗin Obasanjo.
Oh, masha Allah. Ranka daɗe, wasu suna ganin cewa tunda yanayin al'amuran siyasa ya ɓaci, akwai matsaloli da yawa da sauransu, ba su shiga siyasa ba, suna ganin cewa kila ba wani tasiri da za su yi. A nan wani kira za ka yi musamman ga almajirai ko ɗaliban ilimi da shiga harkar siyasa, ganin cewa ga irin rawan da kuka taka, su ma maybe kila akwai gudunmawa za su yi bayarwa?
To, ina ganin idan ban yi kuskure ba, duk wajibi to abin da zai samar da shi wajibi ne.
Gaskiya ne.
Haka ne?
Kwarai da gaske.
Ina jin kamar haka malaman usulu suka ce, in dai gaskiya ne.
Kwarai da gaske.
Duk wajibi to duk abin da zai samar da shi wajibi ne. Ko? To wajibi ne sai an yi shugabanci.
Kwarai da gaske. Gaskiya ne.
Saboda haka wajibi kuma shugabancin nan, saboda haka wajibi ne a neme shi.
Haka ne.
Kuma kai yadda tsarin duniya ya zo shi, ba za ka iya shigowa da wani tsari, ba zai yiwu ba, da za ka samar da shugabanci.
Sai ka biyo ta dimokuraɗiyya kamar yadda yake a nan ɗin nan. Dimokuraɗiyya sai da ƙungiyar siyasa, tunda kundin tsarin mulkin mu haka yayi.
Na'am. Na'am.
Kuma nan ƙasar ba ƙasa ce, musamman Najeriya, ba irin Sudan ce ko Nijar ba da musulmi kashi 90-90 ne cikin 100.
Na'am. Na'am.
Najeriya gashi nan rabi da rabi ne.
Na'am.
Idan suka ce ba za su shiga ba, ko definitely za su bar gurɓatattunsu su shiga.
Subhanallah.
Idan gurɓatattunsu suka shiga, to me za su yi? Mulkin nan da na sani Allah subhanahu wata'ala ya ce allazina in makkannahum fil ardi Kaga wasu mutane kenan.
Aqamu salah. Ƙwarai da gaske.
In wanda in an karfafe su sun samu fawa an aqamu salata, su tsaye da sallah. Ai ba kawai zuwa a tada sallar azhar la'asar ba, in ana maganar sallah su tsaye da addini kenan.
Na'am, ƙwarai da gaske. Na'am.
Ai an kira sallar kaman addini kenan ga baki ɗaya, dan ita ce imamuddin din.
Ƙwarai da gaske.
Ko su yi umarni da kyakkyawan aiki, su hana mummuna.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
To waye zai yi?
Mutane.
Kuma lokacin da aka zo ake ƙoƙarin kafa daula, ai ga mai askari nan yayi jawabi, haka mai risala ma duk na gani a cikin babun jihadi.
Na'am.
Ko ya ce ana fita da kowa da kowa, wani gurin ya ce hattan nisa'i, ko Ya ce ana fita da mutane ga baki ɗaya, hattal fasikwal menene da kowa, da mutanen kirki da mutanen banza, a je a hada a kafa daula.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
In an kafa daular tukuna ta zauna, to kuma sai a dawo ana umarni da kyakkyawan aiki, a hana mummuna, ma'ana idan makiya suka tunkaro. Saboda haka kafa daula ko kuma samun shugabanci a wajen musulmi a yanzu haka, in zaɓen ya zo shi, to gwagwarmaya ce tsakaninmu da su. Saboda haka dole ne a fito hatta nisa hatta abi da masu malamai suka ce, bayi ma suka ce su shugabannin bayi ma ba za su hana bayan su fita ba har sai an tunkuɗe su tukunna. Ka gane ko?
Na'am.
Kuma ji inda shugabanci yake, ai abu biyu yake yi: jalabin riziki ne da dafa janyo arziki ne da tura barna.
Ƙwarai da Na'am.
Su waye aula akan tunkuɗa arziki da janyo barna, ai da janyo arziki da tunkuɗa barna, su waye?
Ƙwarai, malamai da ɗalibai ilimi.
Su ne.
Ƙwarai da gaske.
Ko?
Na'am.
Dan me Allah subhanahu wata'ala ya ce mu ne shugabanni ko a cikin dukkanin al'umma, ko kuma mu ne zababbu, kuntum khairu ummatin ko ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar.
Ukhrijat nas Na'am.
To da ya za a yi
Siyasa.
wanda bai san Allah ba ko kuma wanda bai fahimci mai shari'a take nufi ba, ko?
Na'am.
Saboda haka duk ta inda ka ɗauko akwai buƙatar su shiga.
Na'am.
Amma dolen dole fa su yadda cewa ƙawa'id na shigar sai kana da abin da za ka iya shiga.
Kuɗi kenan ko na mene?
A'a, in ka je din za ka iya ba da gudunmawa. Misali zan gaya maka,
Na'am.
idan an ce za a tafi sanata ko za ka tafi House of Rep, da turanci za a je a yi magana.
Ƙwarai da gaske.
Ka gane ko?
Na'am.
Shin za ka iya yin turancin ka shiga ka fita, ka yi jawabi har ka kare wannan din?
Bayani, eh, na'am. Na'am. Ko za ka ɗan kallo ne?
Abu ne da ya Ko ka za ka zama ɗan kallo a cutar da kai?
Na'am na'am.
Abin da kake so ka isar din ma ka kasa isar da shi. Maimakon ka janyo mana ɗaukaka sai ka janyo mana ƙasƙanci.
Subhanallah, subhanallah.
To duk irin wayannan abubuwa ne da ya kamata a shiga a yi gwagwarmayar a samu ta yadda za a gyara harkar ilimi, ya zamana mutanenmu kamar yadda za su yi larabci za su iya yin turanci, sun fahimci shari'a, basic al'amura na tauhidi, basic al'amura na tauhidin risala wanda ya fi ba da wahala kenan, duk sun fahimce shi.
Na'am.
Akalla in aka tashi za su iya depending, za su iya kare abin da ake magana a kai. Ba ma buƙatar a ce sai babban shek da babban rawani ya haɗa digiri da menene da ya san mukama ya no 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 no. Waye alimin ga sanin aikin?
Ƙwarai da gaske.
Ka gane ko?
Na'am.
Ƙawimin ba wai dan kawai dan yana jin tsoron Allah kawai shi kenan an ce wannan mai tsoron Allah ne kaza kaza, ka je ka kai shi, to zai iya ma tsayawa a buga da shi da wa'annan mutanen. Ai da annabi ba zai tsorar cewa Abu Zar Gifari shugabanci ba, har ya shugabantar da Khalid bin Walid akan al'umma.
Na'am. Na'am. Ƙwarai.
Duk wayannan abubuwa ne da dole sai an zauna an duba su. Amma aka dawo aka zo aka ce ga kwamitin shari'a nan, ga kwamitin hizba nan, ga kwamitin zakka nan, ga kwamishina na education a nan Kano, ga sauran al'amura da za a shiga a fita, kaga ko kuma majalisar Kano ce da sauransu da za a zo a yi wayannan abubuwan.
Na'am. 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 Eh.
Duk mutanenmu ya kamata a ce an shiga.
A yi ta ba da gudunmawa har ta yanda za mu zo mu gyara National Policy of Education, yadda zai zamana mutanenmu suna da ta cewa a cikin lamari, ko kuma in an je ko da Turanci ko da Hausa, yaren da ka je majalisa ka yi magana da shi, wanda ko a cikin dokokin majalisar nan yanzu an yadda a yi magana da Hausa, an yadda a yi magana da Turanci, an yadda a yi magana da Inyamuranci, ka gane, an yadda a yi magana da Turanci, amma a yi gyare-gyare.
Na'am. Na'am. Masha Allah. Na'am. Da Yarbanci. Na'am.
Gyaran nan kawai fa abu ne da wanda cikin kwana 7 za a iya yin sa. Gadget ɗin abubuwan da za a sa a jikin lasifikar nan.
Eh.
To da wannan zai bawa mutanenmu masu ilimin addini dama su shiga su je su ba da gudunmawarsu saboda yadda suka ga rayuwa. Amma mutanen sun toshe. In ma ka je kana maganar a zo a ba da yanayin da za a yi da Hausa, su mutanenmu musulmin su za su ringa yin dariya, ka gane cewa don me za ka zo ka ce a yi da Hausa, bayan mu kana da mutum wanda kai in ka sa wannan.
Subhanallah, subhanallah. Ba wani abu, eh.
Ni na san mutane a garin nan wanda ba boko suka yi ba. Misali, ka je ka ga mutum in maganar wayewa kake yi, zai iya ba bai riƙe littafi ba, ya jingina kawai da matashinsa, kuna jan karatu, kana ja masa mukama yana gyara ma, ko kuma kana ja masa shu'ara kamar wasa yana yi yana maka dariya, ko kuma yana ma wasa da muktasar, ya shiga nan ya fita, ya nan ya fita.
Eh. Yana kusa ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Na'am. Ƙwarai da gaske. Ya shiga ya fita, ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
Amma a wajen tsarin mulkin Najeriya fa jahili ne,
Saboda bai turanci ba.
saboda bai iya turanci ba, ko kuma wai ba shi da certificate din turanci. To da wannan misali ko da yayi HIS ne fa, to da a ce wannan yayi HIS sai ka kai shi sanata ko ka kai shi majalisar wakilai, ka gane ko, ta tarayya, inda za a yi magana, yana buɗe lasfikarsa, ka gane, dama ya sa a kunnensa, wancan da yake yi da turanci ya ji, wannan da yake yi da Hausa ya ji, wannan da yake yi da Inyamuranci, shi ma iya kayan da ya fahimci rayuwa ya yi jawabinta dalla dalla, zai kashe wa mutane jiki, mutane su fahimta, abubuwa su zo su da canji, ku fita ku yi expressing kanku.
Eh. Eh. Ƙwarai da gaske. Sosai.
Amma babbar gwagwarmayar da take can, ka gane ko, mutane sun ki.
Na'am.
Amma fa shugaban ƙasar nan na Najeriya yanzu, cikin watan taran can da ya fice, shugaba Buhari kenan, ya je shi Majalisar Ɗinkin Duniya.
Na'am.
Amma a Majalisar Ɗinkin Duniya fa wani yana yin Larabci, wani yana yin Turanci, wani yana yin Faransanci, da wani yana yin wani yare na Italiyanci daban.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai. Turkish. Eh, na'am.
Amma gaba ɗaya sun sa abu a kunnensu, kowa ka sa kawai dannawa za ka yi sai ka ringa ji.
Kana sauraron abin da Ƙwarai da gaske.
Ai muna zuwa wasu majalisun muna ji. Saboda haka ɗaliban ilimi akwai buƙatar su shiga, amma akwai buƙatar a tsaya a yi gyare-gyaren da zai samar musu da damar shiga.
Na'am, na'am. Rake da cikin matsalolin da ake fuskanta wani lokaci, abin da ake ba mutane tsoro da shi shine wasu sun shiga sun canja. Da an san su kaza, an san su kaza, an san su kaza, amma sun shiga harkar siyasa gaba ɗaya al'amuran ya taɓarɓare. Ya mutum zai shiga siyasa kuma ya tabbatar cewa bai kauce hanya ba, ya tsaya a daidai ya samu shiga ba?
To in ƙoƙari gwargwadon yadda za a iya, duk abin da ɗan adam ya shiga dama mutum baka tabbatar da imaninsa sai ka gindaya masa abu biyu ya tsallake, kuɗi da mulki.
Yes.
Duk wanda zai yi surutu shi kaza ka, ai ina jin mutanen da suke da sun shiga rediyo su je yan majalisa su soke mu su yi mai, amma sai mai musu dariya, mu musu addu'a Allah ya ba su irin damar da muke da ita.
Eh.
Ka ji su ma in zama zaka gansu a wajen karatun, ko kuma zaka ga sun yi ƙoƙarin kwatanta abin da muke yi.
Subhanallah.
Wani aka yi taba afka mana ya gama, ni dariya kawai na bashi, na ce Allah ya sa ka samu yanda ka samu kaina, yadda na samu kaina.
Subhanallah.
Kai in ka samu kanka a yanda na samu kaina, ba za ma ka yadda ka ringa shiga inda yan uwan suke ba, gudansu za ka yi.
Subhanallah. Subhanallah.
Saboda haka ba wai abu ne mai sauƙi ba. Dama ita duniya haka take, kuma zuciya dama kaga yadda take bugawa ake da ita, tana jan ka, kana ja, kana ja, kana ja, kana ja.
Gaskiya ne. Kana ja, kana ja. Na'am. Na'am, na'am.
Saboda haka duk inda ka samu kanka shikenan. Amma dai abin da na fi mai da hankali a kai shine babu abin da wannan addini bai yi jawabinsa dalla-dalla ba. Ba dole a ce wai shi wanda yake mulki sai ka same shi kamar limami ne na masallaci, tsoron Allah, menene maganarsa ba zai fito ba, yana magana a hankali yana ɗakarewa.
Na'am. Eh.
Mu dole a ce mu ɗan shiga nan mu fita nan, duk yadda abubuwa suke.
Saka akwai wata akan layi. Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wace ce akan layi?
Aisha Ibrahim.
Malama Aisha, bismillah. Muna tattauna da Honorable Kawu Sumaila.
Sunana alaikum assalam.
Malama Aisha, ki saurare mu ta waya, ki rage sautin talabijin ɗinki.
Eh, ina ji.
Na'am, bismillah.
Malami dama ina muku fatan alheri, barka da dare.
To muna godiya.
To alhamdulillah.
Na'am Aisha.
Ina muku fata alkhairi, barka da dare.
To muna godiya.
Muna godiya.
To muna godiya, Malama Aisha. Malama Aisha, kina tambaya ne ko yake wani ƙarin bayani? To na ga ta mana fata alkhairi.
Sai mu
A ranka daɗe, daga cikin abubuwa masu muhimmanci da wasu 'yan siyasa sukan yi shine idan sun gama harkan siyasan su, sukan buɗe kasuwanci, waɗansu a ƙasashen waje, waɗansu a nan gida Najeriya, waɗansu kuma sukan ɗan abin da suka samu sukan adana shi ne a banki, waɗansu sukan yi noma da sauransu. A ranka daga cikin abubuwan da kai ya ji hankalin mutane ƙwarai da gaske shine ka kafa jami'a na Istiqama a tarayyar Najeriya. Me ji hankalinka mai kun kai kamfani ka samu arziki, ka ninka ka ninka, sai ka yi jami'a? Bari mu an waya sai mu dawo kan tambayar. Assalamu alaikum warahmatullah. To layin na shi yanke. Na honorable.
To alhamdulillahi. To ina ganin kaman abubuwa dai guda uku. Da farko dai ya kamata ka sani cewa ni abin da zan ce na yi godiya ga Allah, ba malalaci ba ne.
Masha Allah.
Da kawai ka fahimta ko? Kuma ban fiye yin gasa ba. Ka ji abubuwa guda biyu? Yawwa, kuma ba wai idona a rufe yake, ka gane ko? Sai dan ka samu wani abu ni ma sai na tara na fi kowa ba. Abin da na zaɓa na yi kamar wannan jami'a, dalilai ne da dama. Na fahimci wannan al'umma tawa me take buƙata ne.
Aka zamu dawo kan jami'a. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da dare.
Barka da zuwa Africa TV 3.
Yawa. Ina yi wa babban bako honorable barka da shigowa wannan gidan TV mai albarka. Na yi matuƙar farin ciki da ganin shi a wannan waje.
To masha Allah. Honorable a jinka yana amsa.
To alhamdulillahi.
Yawa. Sannan kuma wato kwanaki akwai sanda daga ake tallan wannan jami'a tasa. Abun ya yi matuƙar birge ni, ko ba abin da ya birge ni gaskiya yadda na fahimci kamar jami'a ce da aka saka ta kan wani tsari na addini musulunci bisa tsari ne, wato abun ya yi matuƙar saka ni farin ciki gaskiya.
Masha Allah, masha Allah.
Ko ba haka ba?
Na'am.
So to amma duk da haka a harka irin ta jami'a mai zaman kanta irin wannan, har ga Allah mun sani cewa jami'o'in gwamnatin ma mafiya yawa ya talaka da kyar ake samu aiki.
Na'am.
To akwai wani tsari da shi wani rabin yayi wa makarantar yadda misali talakawa su ma na kusa da wajen za su iya amfana da shi a yanayi da suke rayuwa haka, ko dai kawai dai sai mai ɗan hali din ne zai iya affording?
To zaka ji bayani insha Allah.
To alhamdulillah, bari mu zabin tambayar sa, maybe ina amsa taka.
Yawa,
Eh, za mu dawo kan tambayar.
Zai fahimci haka.
To insha Allah.
Da farko akwai dalilai kwarara guda uku bayan wancan.
Na'am.
Ina ganin in gidan mai ne, mutane sun yi gidan mai.
Na'am.
Idan kamfani ne, mutane sun yi kamfani da yawa.
Na'am.
Ka je ka siyi gidajen haya, baka san ma wanda zai zauna a gidajen ba da sauransu.
Na'am.
Wato mutane na musamman na garinmu da na fito ko yanki na sun yi mun karimci. Don haka ina da sha'awar yin wani abu wanda zan nuna musu nima karamcin da suka yi mun. Hal jaza'ul ihsan illa ihsan.
Na'am.
Don haka wannan na farko kenan. Na biyu, zama da na yi a Abuja shekara 16 a majalisa, na zo ne aiki a ofishin shugaban kasa, kaiwa da kawowa kuma da nake yi da ku a matsayina na ɗalibinku, da sha'awa da nake da ita a cikin harkokin karatu da karantarwa, ya sa na zuba ido na ga cewa shin mu musulmi ina ne tawayar mu take?
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai na ga cewa a sanda muke neman a mana rijistar al'istiƙama ko kafin a mana, akwai jami'o'i masu zaman kansu guda 90, ai guda 71. A cikin 71 ɗin nan, jami'a 10 ce a arewacin Najeriya, wacce a cikin 10 kusan guda 5 na kiristoci ne.
La hawla wala quwwata.
Wanda zaka ce a arewa kawai jami'ar musulmi ita ce guda biyu, Alƙalam ta Katsina ta community da ta Ilori. Amma mu Northwest ma babu, nan Northwest ko Kano North East babu.
La ilaha illallah.
Wannan ya ja hankali na. Amma ta mission wadda ta Catholic ce ko Anglican ko sabon duk ɗariƙun na cikin Kiristanci, suna da kaman guda 40 da wani abu wanda nan mallakar ɗariƙun coci-coci ne.
La ilaha. Coci, la ilaha.
Kuma kusan guda 60 nan da wani abu a cikin wayannan ɗin mallaka ce ta kiristoci.
Akwai wata Islamic University ɗin da suka yi ƙoƙari a Abeokuta. Ita kuma mutumin ya kai har ga alƙalin alƙalai, ya ma ya yi ritaya, ya dawo gida, ya tattara duk abin da yake da shi saboda baƙin ciki da ke damunsa, ya sayar ya je ita Christian University ɗin nan. Ka gane ko?
Na'am.
To sai na ga a'a, to wai me yasa mu ba za mu yi wannan ƙoƙarin ba? Kuma mutane da yawa sun yi saboda wahala da take ciki. A ce a jami'a ɗaya. Na biyu, da yawa wanda suka tafi suka je suka yi karatu a Sudan ko suka je Madina ko suka je ina ne, duk suka je suka dawo da karatuttukansu, sai ka ga rashin da ba a gida suka yi ba, kawai maganar turanci ma cewa wai su a gani ake yi ma kamar wai su ba su yi ma karatun ba.
Saudiya, Ba su na'am.
Biyu, ka gane, duk jami'o'inmu na nan babu inda za ka je yanzu ka yi Quranic science a digiri.
Gaskiya.
Ba inda za ka je ka yi qira'at. Ba inda za ka je ka yi hadith science. Duk irin wayannan abubuwa, saboda me? Saboda ba mallakar ba ce. Kuma da yawa abubuwan da ake sawa a ciki abubuwa ne wanda in taka ce za ka zauna ka yi tsarin kanka Yadda kake so.
yadda kake so.
Da haka irin wayannan dalilai da yawa da muka tattara, sai na ga ya kamata a ce mun samu wannan. Kuma kaman Kano a ce ba a samu wai private university ba, shekara 800 da suka fice ko 600 da suka fice tahowa garin nan ake yi karatu, amma duniya ta yi babu jami'a. Wannan yasa muka kirkiri Al-Istiqama, kuma alhamdulillahi tsare-tsarenta da yadda duk muka yi ta.
Da kan tsare-tsare kuma zan ansa wa. Assalamu alaikum. Salamu rahmatullah.
Barka da yayin lafiya.
Lafiya lawa, ina kan layi?
A Abu Jafar ne daga jihar Borno.
To Abu Jafar, bismillah.
Yawa, wannan sauraron ku da tare da Honorable Kawu Sumaila.
To masha Allah, masha Allah.
A tambayar da nake so na yi wa Honorable, da Allah, kamar mun ga ana muna da sanin cewa ana canja, kamar ana review na bita na ƙoƙarin canja kundin tsarin mulkin kasa.
Na'am.
To tambayar da nake so a can, ya za a yi a kawo kudirin cewa a kamar 'yan majalisu da sanatoci, ya za a kawo musu kamar a ce limitation da za a yi na a takaita musu? Za ka ga idan kamar gwamna za a zaɓe, idan ya tutan ya tafi shi kenan. To kamar su ya za a ta ɓangaren su kuma a kawo irin wannan dokar da idan aka samu mutum sau ɗaya sau biyu, a za a ce shi ma ba zai sake komawa sai dai nemi wani matsayi daban, saboda a za ka ga mutum yana ta maimaita abubuwa kuma sannan ba tare da ya kawo wani abu na ci gaba ba a yankin su ko kuma a ɓangaren da yake wakiltar al'umma, sai dai kawai ya je ya zauna yana ɗaukar salary da kuma allowance ba tare da ya kawo wani aiki na ci gaba ba.
To Abu Jafar, zaka ji bayani insha Allah.
Abu Jafar, ka shigo da ba a kanta muke ba.
Na'am.
Amma bari in amsa ma a gurguje a gurguje. Ita demokradiyyar nan ta shugaba mai cikakken iko da muke yin ta, ba mu muka fara ta ba, aro ta muka yi daga America. Yadda muka aro ta haka suke yin tsarin su, ko kuma duk inda majalisa take ba a iyakance zaman da mutum zai yi, ba kamar ɓangaren zattaswa ba ne. Amma wuka da nama tana hannunku, in an zo zaɓe kar ku zaɓe shi kawai, shi kenan abin da ya kamata. Bari mu dawo kan waccan
Na'am, tsare-tsaren jami'a.
To tsare-tsaren mu da muka yi, mun yi su masana malamanmu da 'yan boko da sauransu sun haɗu, an yi tsare-tsare yadda cikin yardar Ubangiji za mu ba da tamu gudunmuwar a wannan tsarin. In ka bi shugaban jami'ar, kowa ya san shi, Professor Salisu Shehu. Gashi ɗan boko, gashi limami, gashi alaramma, gashi malamin larabci, gashi nan abubuwa da yawa. Haka mataimakinsa yana cikin manyan malaman hadisin garin nan, Dr. Kabir Muhammad Ƙofa. Gashi kuma ɗan boko shi ma, ga larabci, ga ƙur'ani shi ma. Saboda haka yadda suka yi tsare-tsarenta da yadda duk suke tafi da tsare-tsaren su, an yi ƙoƙari gwargwadon yadda za a iya yi. Ko ba komai mu ce sunanta Al-Istiqama, ta aika da saƙo kamar yadda aka yi Salim, kamar yadda aka yi Covenant, kamar yadda aka yi sauran waɗancan ɗin. Mu ma dai ko ba komai mun yi, kuma muka rubuta ilimi da nagarta, kuma aka rubuta wannan character ɗin na rubutun Arabiya a jiki. Ko ba komai mun nuna wa duniya cewa ga inda muke gafi. Zan magana da ya yi tana da matuƙar muhimmanci. Gaskiya makarantar kuɗi ce, kuma ina ganin in ba Alƙalam ba, babu inda suka fi mu arha.
Masha Allah, masha.
Alƙalam sun fi mu arha saboda ta community ce, community ne suke riƙe da ita. Amma makarantar mu Al-Istiqama a cikin Private university ta Najeriya, duk inda muke da wani course, ka je ka ga namu ya fi tsada, ka dawo ka zo ka ni zan ɗauki nauyin ɗalibin naka abin nan ɗin shekara 5 ko shekara 4.
Masha Allah.
Ɗaya kenan. Na biyu, mun fitar da tsare-tsare na yadda za mu iya taimakawa. Na farko, na yi amfani da dama ta mai makarantar kuma wanda na san jama'a wajen ƙoƙarin samo wa mutane scholarship. Akwai bawan Allah Alhaji Aminu Ɗantata, shi kaɗai a nan da muka je muka same shi, yara mutum 100 ya ɗauka kuma ya biya musu kuɗin shekara 2 a take.
Masha Allah.
A yanzu haka suna nan suna karatu, sun shiga aji na biyu ma, saura semester ɗaya su gama aji na biyu wayanda ya ɗauka. Ko kuma babu tacewa aka yi. Zan baka misali guda ɗaya zuwa biyu.
Aka zaɓe su.
Da wata wacce mun raba guri, sannan muka zo za a ɗauka, a rarraba guri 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 guri, mun tura wajen Yarbawa ma da kudancin ƙasar nan, duk inda musulmi yake. Mun ɗauko gurare wanda Islam ko musulmin suke da rauni, dukkaninsu duk mun ɗauka. Sai muka ga wata yarinya ta yi applying a wannan scholarship ɗin. Mun zo muna ƙididdigewa, ana zaune, sai muka ce to wannan a tambaye ta. Sai aka buga mata, ke kin san makarantar nan a Kano take? Ta ce eh. Kin san Islamic University ce? Ta ce eh. Ta san da Yarabanci da Turanci fa, bata ma iya Hausa ba. Kin taba zuwa Kano ne? A'a. To me kike so ki karanta? Ta ce a Islamic studies. Islamic studies? Ce eh. Sai kika ce, muka ce to kin san wani abu ɓangare na Alqur'ani? Ta ce eh. Ce za ki iya karanta mana wani abu daga cikin Alqur'ani? Ta ce eh. Ta ce to karanta mana. Ta ce a'a, kai da kake mun tambaya, faɗa min duk inda kake so a Qur'ani na karanta.
Tufa.
Billahi lazi, duk inda kake so gaya mana. Ishe hafiza ce, ƙwararren hafiza bai rabiya, tana zaune da uwata da family ɗinsu. Yanzu haka tana Sumaila.
Allahu akbar, masha Allah.
Ka gane? Mun je a Jos, a ina ne da gurare da dama, duk da aka zo aka ɗauko abin zai baka mamaki. Da wani yaro shi da Garibas ma muka ɗauko shi, ya gani ya cike. Limamin Ahoada Local Government a Rivers, chief imam na Ahoada ne ya sa shi ya cike. Yaron shi kuma haka kawai a garin shi kaɗai ne ma musulmi a cikin kabilar garin, ya je ya karɓi musulunci.
Allahu akbar.
Ya cike, sai suka kawo shi Zariya yana karatun Arabiya na littafi. Ya suka kuma ya gama sakandare, ko Hausa ɗaya bai iya ba, ya cike. Aka yi masa interview, ya ce shi liman ne yasa ya cike. Muka kira liman daga makaranta, eh, shi ne yasa ya cike, kaza kaza kaza. Kawai aka zo, yanzu yaron yana nan daga jihar Rivers yana karatu a nan. Ɗaya kenan. AA Rano ya ɗauki mutum 60 da wani abu wanda dukkaninsu shi ya biya musu shekara 4, 'ya'yan talakawa ne. In ba dan an kawo ba za a zo a yi. Gwamnatin jihar Kano ta ɗauki mutum 88.
Masha Allah.
Gwamnatin Sokoto ta ɗauki mutum 100. Ka gane? Ni da hannuna waɗanda na ɗauka muka yaye musu kuma scholarship na shekara 4 ko 5 ɗin sun fi mutum 70.
Allahu akbar. Masha
Kuma gwargwadon yadda muka ga wani dalili ya zo shi, misali mun ga wata yarinya ta ci A A A distinction guda takwas, credit guda ɗaya, credit ma da ta ci C4 daga Kacako, muka bata scholarship cewa zo ki zauna ki shekara 5, harkar lafiya ma za ta karanta.
Ya salam. Allahu akbar.
Saboda haka wannan abin ba zancen maganar talaka, ina tabbatar maka mun yi duk yadda za mu iya yi, akalla ko ba komai mu ga yadda za mu taimaka. To amma fa ya kamata jama'a su sani, tunda ba gwamnati za ta ba mu kuɗi ba, dole kana neman malamai, kana neman yadda za ka yi gini, kana neman yadda za ka yi ko kuma mun bin sha bamban, ba irin wasu jami'o'i ba ne. Yanzu kamar Jami'atul Islamiyya da take Uganda, shi VC ɗinsu ya zo ya kawo mana ziyara, ya yi mamakin irin abin da muka cimma cikin shekara guda a tsarin karatu da tsarin karantarwa, tsarin gurin kwanan ɗalibai da sauransu.
Ya salam.
Ya yi mamaki ya gamu, ya ce to muna samun grant? A'a, amma su suna samun kuɗi daga Saudi Arabia, suna samun kuɗi daga gurare kaza kaza. Saboda haka ina ganin abin da ya kamata, ba wai ni na ba da platform na samar da yanayin.
Ko to su ma wanda duk yake so ya taimakawa talaka, dan mutum biyu, dan mutum uku, dan mutum huɗu.
Ƙwarai da gaske. Zai taimaka.
Ai mutane wakafi suka ringa yi da zakka, da haka mutane suke karatu a Afirkiya, a Afirkiya ko ba gwamnati ce ga baki ɗaya ba, ba kuma mutum ɗaya ba ne yayi, kowa gudunmawarsa ya bayar.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske sosai.
To mu mun je mun bi duk ka'idoji da tsare-tsare, mun samar da jami'ar. Ko ba komai, yanzu yawan jami'ar Musulunci a Najeriya, in ka sa tamu a ciki, ta ƙaru, wanda abu ne mai matuƙar amfani da tasiri.
Masha Allah.
Kuma ba za mu kasa samun mutum 130 daga kan BC yanzu wanda suke aiki, suke cin abinci a wajen ba.
Masha Allah.
Ɗalibai yanzu da ɗalibi kusan 700 da wani abu, yanzu haka muna sa a wannan shekarar ɗaukar ɗalibi guda kusan 700.
Masha Allah.
Ka gane?
Eh.
To kalli yanda za su je dai su sai kayan miya, ko a wajen wa za su saya? Ba a wajen talaka za su saya ba.
Ƙwarai da gaske.
Za su sai mai girki, za su sai gas, ko za su sai shinkafa, za su sai meye, za su hau watakila a daidaita sahu da sauransu.
Ƙwarai da gaske. Na'am. Abin hawa. Ƙwarai. Na'am.
Duk yanda kuma sanda ake ginin makarantar nan dai talakan ake, talaka ne i ginin da sauransu duk gabaki ɗaya.
Ƙwarai da gaske. Na'am. Na'am.
Kada idan mutum ya rufe cewa sai an ɗauko mutum an zo an ce gashi kyauta haka. Duk waɗannan abubuwan da aka yi aka samar don talaka aka yi, kuma talakan ya amfana.
Gaskiya ne. Na'am.
Amma wanda shi kuma zai sa kuɗinsa, ko wannan kuɗin nasa za a yi amfani da shi wajen biyan mutane albashi.
Na'am. Na'am, na'am. Na'am, ranka daɗe, kana ganin cewa tunda an samar da jami'an Istiqama, ba a buƙatar wasu jami'o'in, ko har yanzu akwai ƙishirwan jami'o'i?
Muna da buƙata. Wannan na gwamnatin abun ba zai iya yiwuwa ba. Ai yawansu ne zai sa su yi ƙasa, ya zama na farashin ya yi crashing, ya yi ƙasa, shi kenan. Kamar secondary school ne yanzu, ga sunan bila adadin, ko ina ma abubuwa.
Ko ina. Na'am, na'am.
Su ma jami'o'in suka zama haka, ai farashin su zai yi ƙasa, a samu sauƙi.
Gaskiya ne. Na'am.
Ita dai jami'a ce ta sha bamban da secondary saboda control.
Ranka daɗe, idan muka duba yanayin siyasar Najeriya, abubuwa, matsaloli daban-daban, yanayin ƙasa da sauransu. Gashi kun sake dawowa gadan-gadan kuna takara, za ku shiga majalisa domin ba da gudunmawa kamar da kuka saba. Me ya ji hankalin ku? Shin kana ganin cewa duk da yanayin da ake ciki akwai haske, ko kuma hanyar duhu ne kawai a ƙarshen hanya?
Ina ganin in dai mutane suka dage, insha Allahu za a samu canji. In dai za a zaɓi mutane waɗanda suke da ruwa da al'amuran ƙasa, ka gane, kuma suka san aikin, za a canza wannan lamarin.
Na'am. Na'am.
Akwai abin damuwa. Yanzu misali, abu ɗaya a wancan lokacin da na tsaya takarar sanatan nan ya sake bani ƙwarin gwiwa da na tsaya zaɓen nan. Na farko, na ga a majalisa Senate ta Najeriya an samu mace ta iya miƙewa ta yi moving bill ko akan maganar rabon gado,
Masha Allah.
cewa zalunci ne a ce lizakar musul hazal ɗinsa ya simple abu.
La hawla wala quwwata illa billah.
In banda lizakar musul hazal ɗinsa, ina ne aka fifita mace ne akan namiji ne akan mace?
Subhanallah, subhanallah.
Kuma shikenan ta yi abubuwa, duk da an ce a presidio din ba daidai ba, kowa kawai shikenan is normal, ta yi bata ci nasara ba, shikenan.
Shikenan.
Ba amma kasa samun wanda zai zo ya yi mata jawabi. Ita kanta wannan aya din da aka yi rabon gadon a kanta, gashi gashi gashi, a fito da natijar da take lizakar musul hazal ɗinsa ne da dalilin yanzu.
Ƙwarai da gaske. Eh, kuma dalilin da yasa aka yi haka. Eh.
Muna gani a cikin Senate ɗin nan, muna gani da idonmu, Kalu wannan da aka ɗaure ɗin nan wanda yake rigimar bai fara nan, wanda suka je suka tsaya masa, wanda suka je gidansa suka sake dawowa Senate, har ma shugabanni ne su, suna ci gaba da al'amura a cikin Senate ɗin.
Eh. Eh.
Ba a samu wani mutum wanda zai tashi ya kirawo Constitutional Court of Order ba, a dakatar da su daga Senate ɗin, a nuna musu cewa mutumin da yake kashe mutane, ɗan ta'adda, shi za ku je ku yi associating kansu da shi, kuma ku zo ku shigo cikin wannan zauren.
Ɗan ta'adda, eh. Kuna alaƙa da shi. Majalisa.
Shikenan aka zauna irin haka, wanda mu ne shi in an ce ma muna ciki ya ji shi wannan abun, wallahi ba zai je yi ba.
Sai ya kora kan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum.
Hello. Wa alaikum salam.
Wace ce kan layi?
Sumayya ne daga Bauchi.
Malama Asma, barka da shigowa wannan shiri.
To ina wa baƙon mu fatan alkhairi, kuma Allah ya yawaita mana irin.
Amin, amin ya Allah, amin ya Allah. Yana ansa. Akwai ƙarin bayani ko tambaya?
A'a, dai farin ciki muke yi da wannan samun jami'a saboda mun samu ƙarin ci gaba.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. To muna godiya Malama Sumayya.
A'a, babu.
Yau, masha Allah. A ranka daɗe, gashi ana tunkaran da Hausawa suke ce an buga gangan siyasa na 2023. Wani kira kake ma al'ummar Najeriya gaba ɗayansu na ganin cewa an fito an yi abin da ya dace domin samar da shugabanci dace?
To, alhamdulillahi, ni dai gani nake yi abin da ya kamata mu ajiye a cikin zuciyarmu cewa ba mu da ƙasa sai Najeriya. Najeriya ita ce ƙasarmu. Kuma wato wannan ƙasa ba Najeriya ba, hatta maƙotanmu, zaman lafiyar su zaman lafiyar Najeriya. Ƙasa kuma ba za ta yi zaman lafiya ba zai samu da ci gaba da kan ƙasa ba. Har yanzu kuma ita dimokuraɗiyya trial ce, gwaji ce. In aka gwada aka ga abu bai yiwu ba, to sai a yi ƙoƙarin sake gwadawa, tunda ba wanda aka saukar da wahayi. Ko kowa zuwa iya ce zai iya, in ya kasa sai a kawo. To ina ganin mutane su fito wannan zaɓe a cikin jam'iyyun nan 18 na Najeriya da 'yan takarkaru tun daga kan na shugaban ƙasa zuwa na gwamnoni, 'yan majalisar dattijai, wakilai da majalisar jiha, kowa ya yarda cewa zai yi wani abu don ƙasar nan. Kada ya yi abu don son zuciyarsa. Kai ka san wanda ya fi alamar nagarta, ka je ka zaɓe shi tsakaninka da Allah. Ni'ima ce Allah ya yi mana, ya ni'imta mu da shekara 18. Haka ne? Muna da lafiya, to da rajista a hannunka, kana da hankali, ka gane ko? Ni'ima ce ta Allah ya kawo dimokuraɗiyya ɗin na za ka yi zaɓa, inda a wasu ƙasashen ne baka da wannan ni'ima Ka gane?
ɗin.
Na ka sa shugaba da kanka. To idan ka duba Allah subhanahu wata'ala da yake cewa summa la tas'alunnahum yawma izin anin na'im. Allah rantsuwa sai ya tambayi ni'imar da ya mana. Duk wayannan abubuwan da Allah ya baka wannan damar, to ya kai da ita? Sai kuma babban al'amari a wajen zaɓen nan, ya kamata ka kiyaye da wani al'amari babba, cewa rayuwarka ce za ka ɗauka ka miƙa ta hannun wani.
Subhanallah.
Rayuwar al'umma za ka ɗauka ka miƙa ta hannun wani. Shin mutumin nan da za ka ba ma rayuwar nan taka ya kai ka bashi rayuwarta? Mu 'yan siyasa 'yan kalilan ne a cikin al'umma, mutanen gari su ne masu majority. Su zauna su zuba ido, su saurari kowa, su kalli jiyansa da shekaran jiyansa da yau ɗinsa. Kowa a tsakanin mai su yi mana hukunci daidai da wannan. Kada su yadda da kuɗin da za mu ba su. Duk wanda ka ga ya dage kuɗi, ya yarda cewa kuɗi ne zai masa, ko to riba yake nema.
Ya cire kuɗi, ya cire riba.
To Duk mutumin da ka ji ya ce shi shine da hukumar zaɓe, shine da 'yan sanda, kuna so ko ba kwa so sai ya zama shugaban ku da ƙarfin tsiya, azzalimi ne, ya kamata ku guje shi.
abin da ya rage ya mika.
Mutane su fito su ce naki. Alhamdulillah, mu Kano ko kamar irin Bauchi sun saba. Dan kana mulki yau ba wai garanti kake da shi cewa mutane ba za su yi maka tawaye ba. Dalili ma da za su yi ma tawayan kana kan mulkin in ba su ji daɗin ka ba. Saboda haka dole ne mutane su yadda cewa ba wata barazana da wani mutum zai musu. Ba shi da wata bindiga ko wani kurkuku ko wata hukumar zaɓe. Duk in wannan zai yi tasiri da Jonathan ya koma.
Ƙwarai da gaske.
Inda wannan zai yi tasiri a 2003 da mai girma Kwankwaso ya zama gwamna. Inda wannan zai yi tasiri da Salihu Sagir ta hanyar Malam Ibrahim Shekarau da ya zama. Inda wannan zai yi tasiri da gwamna Ganduje ba zai faɗi zaɓen farko da ƙuri'a 25,000 ba ko da shida. Inda wannan zai yi tasiri da MA a Bauchi bai faɗi ba. Inda wannan zai yi tasiri da Isa Yuguda ba a kada shi a sanata ba, ko Ahmed Adamu Mu'azu, ko kuma da Ramalan Yero a Kaduna bai faɗi ba, ko kuma da Shema ba su faɗi ba, Masari ya ci.
Ƙwarai da gaske.
Don haka babu wani mutum da zai zo yau ɗin nan ya zatan dan yana kan mulki cewa wai wannan ya samu garanti na dolan doliya dan yana da wasu damammaki na gwamnati shine zai ci zaɓe. Mutane su fito su ga me ya fiye musu alkhairi, su zaɓi abin da ya fiye musu alkhairi dan gobansu. Duk rigimar nan da ake yi, abu ake yi a domin abu uku. Waye wanda idan ya ci zai kare muku dukiyoyinku?
Ƙwarai da gaske.
Waye wanda idan ya ci zai kare muku mutuncin ku?
Mutuncin ku, na'am.
Uwa uba ga masu hankali, waye zai kare muku addinin ku?
Addinin ku da kyau.
Wannan masu hankali kenan, amma sauran mutane wayancan biyun suka fi kallo. Amma babban al'amari shine waye ma idan ya ce zai kare muku al'amarin naku da kuke kai.
Na'am, gaskiya.
Ka sa su a sikeli ka kalla.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Shi mutum ya ma san kansa.
Kyau.
Balantana ya taka wata rawa wanda za a je a haɗu a cikin wani irin yanayi na laruri. Kai ga ayoyin ka da hadisan manzon Allah da abin da Allah ya ɗora ka a kai, ka gane ko? Ka je ka haɗu da kuma wata doka ta ƙasa da ta ce yau dukkanin wata doka da ta ci karo da wannan dokar, waccan dokar ta rushe.
Subhanallah. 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 Subhanallah.
Kuma nan ga ka ana buga maka aya, fali hazarul lazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun, ko gashi, ko kuma Allah da manzansa sun yanke ba za su yanke hukunci an ce kuna lakum khiyarat, ya zama kuna da zaɓi a tsakaninku ba.
يخالفون عن أمره أتصيب أقسم عذاب أليم. أليم. نعم نعم. إيه، خيرة من أمره. نعم نعم.
To ga abin da Allah din ya ce, kai kuma ka je ka gashi wanda zaka jefa a zauna a yi wa'annan maganganun da shi, ka fahimta ko?
سبحان الله.
Shine wanda ya kake kallo. Duk wannan abubuwan sai ka kalla. Ba kawai mutum dan yana da ƙarfin kuɗi ko wani mutum ya ɗaure masa gindi ko wani meye shi kenan ba. Akwai abun da kai ka san cewa wannan abun koya aka samu matsala a nan, abu ya haɗu ya shiga rigima.
Wani ana amfani da matasa wajen harkar siyasa, musamman bangan siyasa, yanke-yanke, kashe-kashe da kone-kone da sauransu. Wani kira za a matasa a ƙarshen shirin?
Ya kamata su gane, amma duk ina kallo malam, duk wannan abun fa mutane ne suka bari. Raina shugabanci da muka yi da rashin ɗaukar mahimmanci da kuma su shugabannin ba su abin da ya dace. Kowa fa yana da jini kuma kowa ransa ɗaya ne.
Gaskiya. Na'am.
Muna so mu kafa gwamna da zai kare waɗannan abubuwan guda uku, shikenan sai ka sha giya ka zo ka ce za ka hana ni kafa wannan gwamna. Shikenan sai ka sha ƙwaya ka zo ka ce za ka hana ni, ni da na fito jihadi, kai da maɓarnaci sai in ji tsoron ka. Shikenan to idan muka bari ƙasar sai wa'annan ne za su zo su yi mana hukunci, to me kawai gari? Ƙasar nan mun ga abubuwa da dama.
Na'am.
Wallahi ya zame mana wajibi mu tsaya tsayin daka. In mutane suka tsaya tsayin daka, wallahi 'yan siyasa sai sun gyaru.
Gaskiya.
Duk wannan abin da ka sani mutane ne suka bari. Da mutane suka fito suka ce Jonathan abubuwa sun kai sun kawo, ba mu yarda ba. Me ya faru? Ba su kore shi ba?
Ta gudu kuwa.
Da suka fito a nan wannan masallacin inda nan take, a ran Juma'a za a yi zaɓen 2015, ɗaya daga cikin malamanmu maganar da ya tashi bayan an yi sallah, Malam Abdulwahab, da yawa manyan mutane kuka suka ringa yi a nan gurin.
La ilaha illallah.
Washe gari ƙarfe 5 6 mutane sun fita filin zaɓe.
Ya salam, ya salam.
Suka je suka yi zaɓen nan. Bala'in da muke ciki a ƙasar nan wanda zai fito da mu daga cikin wannan masifar muke so. Kana magidanci, 'yan iska su shigo gidanka da bindiga, su yi wa iyalinka fyaɗe da 'ya'yanka, su ɗebi wasu su tafi tare da su, kana ji kana gani, ko kai su kashe ka.
La hawla wala quwwata illa billah.
Marayu yau a Katsinan nan, yau a Sokoton nan, yau a Zamfara, yau a Kaduna, yau a sassa daban-daban na ƙasar nan, irin abin da ke faruwa kenan.
Na'am. Na'am.
Mutane da suna wajen 'yan ta'adda an riƙe su. Kuma wa'annan wa'anda za a zaɓa fa su ne mutanen da za su ƙwato wa'annan su takawa ɗan sanda burki. Ka san shi in ka ɗauki kamar majalisa, duk al'umma a dimokuraɗiyya abu uku kake nema ƙwarara.
Na'am.
Ka samu ƙwaƙƙwarar majalisa, domin ita majalisa su ne 'yan sandan shugaban ƙasa, su ne 'yan sandan ministoci, su ne 'yan sandan 'yan sanda, su ne 'yan sandan soja.
Na'am. Na'am. Da kyau.
Za su taka musu birki ƙwarara wanda za su iya fitowa a yi rikici da su.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
In ka sami ingantacciyar majalisa, ka bi gane, don ta yi maganin manyan, to sai ka sami 'yan sanda, su kuma za su yi maganin ƙanana a ƙasa.
Ya salam. Na'am, na'am, na'am.
Ka gane? To daga nan sai ka samu kotu wacce idan ɗan sandan nan ya kai mata, ka gane, za ta yi masa hukunci.
Sai hukunci. Da kyau.
Idan majalisa, ka gane ko, ta ɗebo nata cewa shugaban ƙasa ba daidai yake ba, ku kotu ku zo ku kafa mana kwamiti na mutum bakwai kamar yadda kundin tsarin mulki ya faɗa, a tsige shi yau, a tsige shi a ɗauke shi gobe yana kurkuku, ko gwamnan a tsige shi gobe a ɗauke shi yana kurkuku, ga gwamnan kusa da shi haka zai yi.
Ne tare da ina.
Wannan tsari guda uku in bai samu ba, to biyu ai ɗaya a hannunka yake. Wa za ku zaɓa a sanata? Wa za ku zaɓa ɗan majalisar tarayya? Wa za ku zaɓa ɗan majalisar jiha? Idan ka ce wai shugaban ƙasa yaransa ya baka ka zaɓa, ko sanata ai ko gwamna yaransa ya baka ka zaɓa a ɗan majalisa ka zaɓa, in ya je shi zai kare, ba kai zai kare ba. Ka gano inda kes ɗin yake?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Sai
Saboda haka wannan abu ne da ya kamata mutane su fito su tsaya. Ai lalacewa ma ita ce ta sa ake maganar 'yan ƙwaya, ko za su zo su sa ko su hana. In ka tsaya tsayin daka baka so, shi kenan. Ba kwanan nan muka yi rally ba? Ai an daɗe ba a yi taron irin wanda muka yi na yankinmu na Kano ta Kudu a Sumaila ba. Kaga mutum ɗaya ya ɗaga sanda.
Ya salam.
Duk mutanen da muke tafiya tare da su, mu babu ba mun ce ba ruwanmu da wani ɗan ƙwaya ko ɗan banga ko ɗan waye, amma kuma tunda jini ne da kai, jini ne da mu, ba za mu zauna muna zauna haka kawai ka zo ka mana rauni ba. Dole za mu tashi mu kare kanmu don jihadi ne. Kare kai jihadi ne. Ha kawai kana zaune kai dan ƙwaya, ni ina kallon haka kawai, wannan ba zai yiwu ba. Mutane ne da kansu za su zauna su canzawa kansu. Mun faɗa, ba ma neman mutum ya fito mana da sanda ko da adda ko da me, ko ba wanda za mu sayi wiwi mu bawa ko ƙwaya mu bawa. Don haka ma ga 'ya'yanmu nan su ma a ciki ana yi tare da su, da su ake kaiwa ake kawowa.
Amma duk da haka ana bin ku?
Kwarai da gaske. Kai za ka ce ba mu da goyon baya a cikin wannan harkar? Ko mahaukaci ne a dimokuraɗiyya ya san irin yadda muke tafiya tare da mutane, alhamdulillah.
Gaskiya ne, masha Allah. Honorable, muna godiya, Allah saka da kai. An nuna mun cewa lokacin shirya zo ƙarshe, za mu dakata nan. Allah sa mu sake samun dama da lokaci na ku, insha Allah za mu sake gayyatan ku domin tattauna a cikin wannan batutuwa. Allah mai da kai gida lafiya, Allah kuma ya mana ya zaɓa mana shugabanni na gari. Masu kallon mu duka duka na lokaci mana halisa, sai da Allah ya sake tara mu na gaba. A madadin abokan aiki na su na gabatar shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Kwana lafiya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.